Mafi yawansu na kan fada cewa ba 'yan Najeriya ba ne. Shugaban kasan Amerika ba zai taɓa zo ya sayi gida Najeriya ba. Menene ne hujjan shugabannin Najeriya suna sayi gidajen Amerika, suna sayi gidajen a France, in sun yi ciwo su je wajen? Su shugaban kasan Amerika ya taɓa zo nan? Kai, a nan ma Chad kusa, shugaban kasan Chad ya taɓa zo neman jinya Najeriya? Saboda haka mu dai ba mu yi sa'a ba, mun samu bakaken fata 'yan mulkin mallaka ne, suna mallake mu, kasansu daban, inda iyalin suke daban, dukiyansu daban, mu dai nan kawai mun zama musu inda suke fatauci. Sunana Barista Solomon Dalung, tsohon minista ne na ayyukan matasa da wasanni a Najeriya. Ni mutumin Sabon Gida ne a jihar Plateau. Ba su burge ni ba, amma dai ba ta ɓaci ba. Ina gani ya kamata su canja salon mulkinsu, domin shekara ɗaya nan ba su taɓuka wani abin alheri sosai ba. Kuma ya kamata da sun yi fiye da haka. Domin me? Duk waɗansu tsarin su da suka kawo na tattalin arziki ta haifi wahala ne, ba ta haifi alheri ba. Saboda haka duk abin da ka gwada ba ta yi ba, ya kamata a canza ta. Eh to, ni ban gani ba ne, idan sun yi kila ban gani ba sai a faɗa, amma ni na gani abu mai kyau da suka yi shine sun sa mu a cikin wahala. Wannan kam za mu yaba musu domin wahalan suka sa mu. Ina hujjan canza cire tallafin mai a ranar da aka rantsar da kai, babu gwamnati, babu mashawarta, babu komi? Menene ne hujja na kunce ma naira sai rananci ka ce ta tafi yaki? To saboda haka idan ana neman wani abu mai kyau da suka yi, ni ban gan shi ba. Ban gan masu da niyya, ban gan niyya na yin wa ƙasa na alheri ba. Domin idan suna da niyya, shugaban ƙasa ya rage yawan mutanen da ya kawo a cikin gwamnati, ya rage albashinsa, ya rage tafiye-tafiye a waje wanda ana kashe kuɗi, ya zauna a teburinsa ya fuskanci kasan. Zan ga alheri. Eh to, ingantarwar tsaro da ake magana, ka san an gaya wa kare za a yi buki a gidansu ya ce gani a ƙasa. Ni mutumin Plateau ne. Kwana biyu da suka wuce nan an kai hari a jihar Plateau, an kashe mutum 40. Kuma kafin nan ma a satin da ya wuce an kai hari haka. Ana nan ana sace-sace mutane, ana nan ana garkuwa da mutane a Katsina da sauran wurare. Ingancin tsaron a ina aka samu? Kowane rana sai mu ji sojoji sun ce wai an hallaka madugu na 'yan bindiga, saboda haka an samu cin gaba. Kuma ana kan hallaka su, suna nan suna kan kai hari. Me yake faruwa kenan? Saboda haka ban ga wani cin gaba na tsaro da suke magana ba. In ma nan gaba ne, to za mu ce alhamdulillah. Eh to, babban abin da ya zama mana matsala a Najeriya shine kawo addini da kabilanci. Kuma manyan 'yan siyasa ne suna kawowa domin su raba kan mutane, su samu sararin riƙe madafan iko domin su washe dukiyan jama'a su kai wa iyalinsu a ƙasashen waje da suka je ɓoye yaransu da matayensu. In ba haka ba, meye ne fa'idan addini ko kabila a cikin siyasa? Sardauna musulmi ne, Michael Buba Krista ne, Awoniyi Krista ne, Dr. Abashiya Krista ne, duk suna gwamnatin Sardauna, su Makaman Bida, su
Sunday Awoniyi.
Sunday Awoniyi da dai sauransu. Saboda haka ita siyasa sadaukar da kai domin bautawa kasa. Addini ba ta da wani fa'ida, kabila ba ta da shi. Addinin shugaba adalci ne. Ranar da ya sauka shine zai ce shi ko musulmi ne ko Kirista ne.
Eh, ni na yarda tun da a cikin shekaru 25 da muka yi na mutum biyu na yaba musu, Obasanjo da Yar'Adua. Waɗannan suna da kishin ƙasa, sun dan kwatanta a cikin shugabanci su. Mafi yawansu na kan fara cewa bayan Najeriya ba ne. Shugaban ƙasar Amerika ba dai taɓa zo ya sayi gida Najeriya ba. Menene ne hujjan shugabannin Najeriya suna sayi gidajen Amerika, suna sayi gidajen a France, in sun yi ciwo su je wajen su? Shugaban kasan Amerika ta baya zo nan, kai a nan ma Chad kusa, shugaban kasan Chad ta baya zo neman jinya Najeriya. Saboda haka mu dai ba mu yi sa ba, mun samu bakaken fata ya mulkin mallaka ne, suna mallake mu, kasansu daban, inda iyalin suke daban, dukiyansu daban. Mu dai nan kawai mun zama musu inda suke fatauci. Idan an canja salon shugabanci na yanzu, za a samu cin gaba ƙwarai da gaske. Idan kuma an ci gaba da haka, to wallahi nan da shekara 25 ba za ka samu wani makaranta a Najeriya ba sai dai na allo, asibiti sai dai na gargajiya, hanya daga nan zuwa Katsina ba za ka samu ba. Domin irin wannan tafiyan da ake cikin na gurgunce, an riga an sa motar arbas. Saboda haka tafiya zuwa baya take, za ta fita daga kwalta ta koma da inda babu kwalta. Sakona ga talakan Najeriya shine ya ji tausayin kansa, ya guje maganan addini, ya guje maganan kabilanci, a dube shugabanni na ƙwarai, a zaɓe su a lokacin zaɓe, kuma a tabbatar cewa an raka, an kasa, an raka domin a ayana wanda suka ci. Idan mun sa mun samu shugaba guda kamar yadda Dubai ta yi sa'a ta samu shugaba guda a lokaci guda ya canja ta, kamar yadda Lee Kuan Yew, Prime Minister na Singapore, aka same shi ya canja, kamar yadda Park Suk ya canja South Korea, kamar yadda kuma waye ne wannan shugaban kasa, an ka zo South Africa, mu ɗauki South Africa, Mandela ya daura kyakkyawan tsari na zaɓe. Kaga duk iskancin da gwamnati mai ci na yanzu a zaɓen da suka yi, kaga sun ladabtar da party na ANC cewa ko da yake madugunku da ne wanda na ƙwarai ya kawo ku, ba ku a kan hanya ba, saboda haka ku je ku koya darasi. Kaga an ladabtar da su. Ba zai faru a Najeriya ba. Don me? Domin waɗanda suke ci yanzu, in ya kai ma lokacin za su sauka, suna jin tsoron cewa in wani ya zo daban zai fallasa su. Saboda haka za a ci gaba da girka wannan. Don haka talakawan Najeriya su yi atara, wannan wahalan da muka shiga ciki bai kamata ba, dole a canza. Na gode.